Kasusuwan da malam yi na ƙarshen rayuwan shi, ai ya faɗa akwai lokacin da nan gadan kubanne je da babur ɗin shi cikin 'yan wiwi. Bai faɗi ba? Da'awa ne ko ba da'awa ba? Aka ga malam ya zo ya kafa mashin, aka ce ala gafarta malam, ya ce to kuma ne wannan Allah ya kawo mu. Da'awa ne. Amma kai ka koma gefe ka gan shi ya zanzare, ka ce yage arnan banza. Kai ma arne yake kallon ka ai. Yadda kake jin haushin shi haka yake jin haushin ka. Shi yasa sai suka sa muku suna Sa'idawa. Haka ne ko ba haka bane? Ana ganin ka sai a ce maka Sa'idawan nan ne. Amma sai ka zo ka sai a ce ya malam, kallon banza yake maka, ya malam, ta maka mutane waje mashirmanci. Da ka zo wajen sai ka ce assalamu alaikum, ce wa alaikum assalam, kai yan uwana, ya harkoki, ya jama'a, kai Allah maku albarka, Allah ya ka, sai ka tafiyanka. Gobe jibi gata kuna haka sai ka ce to amma bana ganin ku a masallaci. Ai malam nan muke dan gangara, ka ce ku riƙa gangaruwa nan. Ƙarya suke, ba inda suke gangarawa, ba sa yi ne kawai. To ana nan wani sai ka ji ya zo ya tambaye ka ya ce to malam, ni wallahi wata na 6 fa ban yi sallah ba. Ƙarya yake, shekara 6 ne. To ya za ka yi? Sai ka ce to gashi gashi gashi, ka mai bayani. In ka zo mai da fatawan da sai ya rama waɗannan shi wata 6 ko, to ba zai musuluntan ba, ba zai gane ba. Sai ka ce to Allah ya taimake ka, da ɗin nan da baka sallah kai kafi ne, eh kafiri, amma yanzu Allah ya taimake ka, yanzu ka gyara. Al-islam ya jibbu ma qablahu. Komi yanzu an share, yanzu an buɗe sabon file. Ah, ka fata yanzu sabon file, yes, fresh. To shikenan sai gan shi shi ke zuwa buɗe muku masallaci wata rana. Kuma daga ran da wani zai zo zai gigiwa sai ce kai ya hankali, wallahi tallahi dan kawai an mana wa'azi ne, kai ni ma fa kai eh. To sai a ce a to sai gaba wanda zai zo ya matse ku. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ai na sa akwai wa'azin da aka shirya za a yi masu yan farauta. Mun gano wannan. Har akwai lokacin da muke shirin za a gayyato 'yan farauta da 'yan daba da 'yan kowa, ku samu imamun da'awa. Ai shi mutanen shi ne a Tudun Wada. Mun gano wannan da kyau ku? Ana karantar da su, ana shiryar da su. Sai a shiryo a masu wa'azi. Na ce in mun tashi za a kai gidan rediyo, za a sanar. Tun lokacin malam na da rai duk za a gayyato duk wani ɗan farauta ya zo, ba da kare ba, ya zo da damisa ma. A za a masu wa'azi. Kana nan su za su tsinke abubuwan suna watsarwa, za a zama mutanen kirki. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kama mun zo mun zauna kawai mu ne ustadai, mu ne muka san Allah. Kana jin haushin su, suna jin haushinka. Wani ɗan iskan ɗan siyasa yana samun su ya ba su ‘yan kuɗi, ya ba su wiwi, suka sha suka ji su hai. To shikenan kawai zai same ka ce ustaz, yau fa wa'adi yayi kalma. Kashe ka zai yi wallahi, bai san darajan ka ba. Shi da dama ya sa maka suna kai ɗan sa ido ne, ba ka da wata kima, ba ka da wani mutunci. Kar ka ji kana karatu Qur'ani yana fita a lasifika kana sallah, Allah haushin ka yake ji, saboda baka yi abin da ya kamata ba. Sai Allah ya maka wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'd. Haka Allah yake ɗaukan ƙananan azzalumai ya ɗaura su akan manyan azzalumai. Yasa kowa ya shiga cikin taitayin shi. Jama'a, da'awa za mu yi wurjanjan. A da kafiran nan sai mun kira su. Kar wanda ya ɗauka wai mun zo nan mun zauna ne za mu riƙa da'awa a nan kaɗai. Ana nan za a kalle ka ce da wane da wane da wane za ku tafi da'awa. Yanda ba ana zuwa TP ba, ba ana zuwa NYSC ba, ba ana zuwa waye waye ba. Kawai shi gani sai a ɗauke ku a kai ka garin wasu maguza, a ce nan za ka shekara kana kiransu. Mun gano wani kasa yadda za ka yi, ba na koya ma karatu ba. Dole sai ka gyara ɗabi'anka, dole sai ka gyara tunaninka, dole sai ka saita magananka inda za ka yi. Dole sai ka an koya maka wannan fa. Hatta yadda za ka gaisa da mutane sai an nuna maka a harkan da'awa. Yadda za ka yi magana da su sai an nuna maka. Komin yadda kai ke da gaskiya sai an karantar da kai yadda za ka fuskanci mara gaskiya, sai an gaya maka yaya ne. Amma sai ka zo da gwal sai a bi ka da gudu. Mun gano wannan da kyau ko? Ana duka. Sai wani ya zo da kwangirin kashi sai a ji ana ɗiban tabarraki a jikin shi, saboda ya iya tallan kayan shi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko?